Ƙasar Isra'ila ta kai gagarumin farmaki akan Iran. Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa Isra'ila da Amurka sun fara wani aiki domin kawar da barazana da suke kallo a matsayin babbar barazana da wanzuwar ƙasar Isra'ila wadda gwamnatin Iran ke haifarwa. Ayyukanmu na haɗin gwiwa zai ci gaba, kuma za mu tabbatar da cewa mun kau da Sayyid Ayatollah Ali Khamenei da kuma ita kanta shugabancin Iran ɗin domin wanzuwar ƙasarmu. Don haka muka ɗauki haɗaka ta haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Isra'ilan da ƙasar Amurka domin mu kai farmaki, wanda farmakin ya riga da ya fara a halin da ake ciki yanzu. A kwanaki masu zuwa, yayin aikin da aka yi wa laƙabi da Operation Lion Roar, za a buƙaci kowa ya nuna haƙuri da ƙarfin zuciya ta ɓangarorin masoya ƙasarmu, kamar yadda Netanyahu ya faɗa cewa wannan farmaki an riga da an fara shi, kuma ba za a tsaya ba sai an kauda wanzuwar Iran. Wannan furuci yana nuna cewa rikici da ke tsakanin Isra'ila da Iran yana ɗaukan wani sabon salo mai tsanani da amfani da kalmar wato kawar da ita kanta ƙasar Iran ɗin, wanda shi Netanyahu ya ce burin Iran ɗin kauda Isra'ila, to kafin su kauda Isra'ila su ɗin bari su fara kauda wannan ƙasa, yayin da suka kai wasu manyan-manyan farmaki a babban birnin Tehran a yau 28 ga watan biyun shekara ta 2026. Haka kuma kira ga jama'a da su bi umarnin tsaro yana nuna cewa ana sa ran martani ko farmaki cikin ƙasar wanda Iran ɗin za ta ɗauka a halin da ake ciki yanzu. ‘Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amura yadda suka fara, yadda takaddama ta fara, duk da jan kunne da manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya suke wa ƙasar mamaya, amma al'amari ya ci tara har ya kasance ƙasar mamaya ta fara kai ma Iran farmaki a halin da ake ciki yanzu? Me kuke ganin zai iya zuwa ya je ya dawo? Ku fara mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.